Sa'an nan kuma yana daga cikin abin da azumi yake samu a ciki na alkhairi, yakan sa tausayin juna, kamar yadda na ba da misali dazun, wanda yake akwai tare da shi za ka ga ya komo yana taimakon talakawa. Su kansu talakawan ma kansu za ka ga daidai da kwayan dabino guda yana iya ɗauka ya ba ɗan uwansa. Azumi ya sa ana kiyayewa da dokoki wanda da dama can sun daɗe suna nan amma ba a yi. To idan ana maganar sanin azumi ne, na farko ka sani cewa Allah shi ya wajabta shi kuma ya shar'anta da wannan aya da na karanta maka. Sa'an nan na uku, bayan ka ilmanta cewa Allah shi ya ce a yi azumi, to ka ilmanta kuma ka sani yaya ake yin azumin. Sa'an nan kuma na huɗu, akwai tara dukiya na halal wanda da shi ake shiga azumi, ba dukiya ta haramun ba. Sa'an nan akwai tuba, shiri na azumi akwai tuba. Dukkanin abin da ke tare da kai wanda idan an shiga azumi ɗayan biyu, in ma ya yi dalilin gaba ɗaya baka da azumi, ko ya yi dalilin kayi azumi amma tare da dauda, to dole ne ka tuba daga barinsa. Yana daga ciki kuwa, idan mutum mashayi ne, to dole ne kuwa ka rabu da abin shan kamin ka shiga azumi. Amma tuba mai kyau a nan ba tuba ba ce ta bayan ƙofa wanda za ka rabu da abin sha mara kyau da cewa idan an ƙara azumi ka komo da shi. Wannan ba tuba ba ce mai kyau. Haka ma maneman mata da mata masu neman maza, kaga an sallamo ta cewa bayan azumi sai a komo. A'a, za ka tuba ne taubatan nasuha, ka tuba daga barin abin nan da Allah ya hana, ka yi hijira zuwa ga, ka koma zuwa ga Allah, Allah ya riƙe ka, ya karɓe ka, ya yafe maka zunubanka. Yana bukatan mutum ya yi wannan shiri. Bayan haka yana bukatan shiri kuma ta tsakaninka da iyayenka. Idan ka san menene azumi, waɗannan duka suna daga cikin shirye-shirye. Amma na saba miki, na yi miki kaza, amma don Allah ki yafe min, na tuba, ba zan sake ba. Haka ma wurin babanka, ka tabbatar da cewa kai da babanka kuna da kyakkyawan fahimtar juna. Sa'an nan kuma bayan azumi ka dora kenan, ba za ka saba masa ba. To waɗannan duka suna daga cikin guzuri ko shiri na azumi. Amma dukkanin wanda ya sake waɗannan duka, sai ya je ya kwaso abinci, ya kwaso kayan maiƙo, ya kwaso kaya masu zaƙi, ya kwaso kaya masu gardi, dukansu ya aje da niyan azumi. Ka samo abinci na halal yana daga cikin shiri ko guzuri na azumi, domin ba za ka yi sahur haka kawai ba, ba za ka yi buɗe baki kuma haka kawai ba, sai da abincin. Amma ba shi ne fiyayyen guzuri ba. Yana daga cikin fiyayyen guzuri bashin azumi da ke kanka, sai ka biya. Har idan ya zo gab da ainihin watan azumin baka kare ba, sai ka aje, ka doki azumin bayansa sai ka biya. Dukkanin wani bashi da ke kanka na azumi, ko dukkanin wani bashi da ke kanki na azumi, to yana daga cikin shiri na azumi, kamar yadda Ummuna Aisha radiyallahu anha take yi. Yana daga cikin guzurinta a wannan wata da muke ciki, da yake Annabi yana yawan yin azumi a ciki, sai ta bi Annabi, Annabi yana nafila, ita kuma tana biyan bashin azuminta. Kamin Annabi ya gama nafilolin, ita ma ta gama biyan bashinta, sai ta shiga azumi. Waɗannan duk suna daga cikin guziri na shiga azumi. Bayan haka, azumi yana da rukunai. Yana bukatan ka san Rukunnan azumi, domin ka san kan abin da za ka dora azuminka. Kamar yadda Musulunci yake da rukunnai, idan ka karya ɗaya, za ka samu kanka kana sallah, amma ka ji ana ce maka kaman ba musulmi ba ne, domin ka karya wani abu daga cikin rukunnai. Haka ma yanda imani yake da rukunnai, ka yi ta wahalan sallah, ka yi aikin hajji, kana azumi, amma duk da haka wani mai wa'azi ya ce wanda ya yi kaza ba musulmi ba ne, ka yi ta jin zafi cewa an kafirta ka, domin ka karya abin da zai sa ka zama musulmi. To haka azumi yake, yana da rukunai guda uku. Duk lokacin da ka karya rukuni guda daga cikin waɗannan rukunan azumi, gaskiya baka da azumi. Yana bukatar 'yan uwa mu gane wannan. Yana daga cikin rukunnan kuwa, ko kuma kamin mu fada rukunnan, idan mun komo kan tarifi na azumin kanta, yana bukatan ka sani azumin kanta da ake cewa azumi, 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 azumin nan wani iri ne, iri nawa ne? Domin azumi da kuke ji kullum ba abu guda ba ne. To kai da za ka yi azumi, wanne ne za ka yi? Yana bukatan ka san wannan. Don haka malamai suka ce azumi ɗin nan da muke yi duka dukansa ya rabu kashi biyu. Azumi iri biyu ne. Muna da azumi wajiba, muna da azumi nafila. Shi kansa azumi wajibin, shi kuma kansa ya rabu kashi uku. Shi yasa yake bukatan ka ilmanta, sai ka ji daɗin azumi da za ka yi, domin azumi baya tafiya daga rukunansa sai da niyya. To da za ka ɗauki niyyan azumi, niyyan wace azumi ne ka ɗauka? Don haka azumi da ake ce masa wajibi ko wajiba, shi kansa ya rabu kashi uku. Na farko, muna da azumi ta Ramadan, wanda muna begenta insha Allah. Na farko kenan, muna da azumin Ramadan. Yana da muhimmanci ka iya bambancewa, domin idan za ka ɗauki niyyar duk azumi da za ka yi, ka iya kudurtawa da irin azumi da za ka yi. Na farko kenan shine azumin Ramadan. Shi kuma baya tabbata face a cikin watan Ramadan. Idan ka yi shi a wajen Ramadan, to bashi kake biya. Na biyu shine azumin kafara. Idan an ce azumi wajibi, to azumin kafara shine na biyu. Menene azumin kafara kuwa? To akwai dalilai waɗanda suke sa a ce azumin kafara kuma wajibi ne ya sami mutum zai yi. Wani lokacin rayuwanka shi ke jawo maka wannan. Na farko, in ma ya zamanto ka yi wa matanka zihari ta hanyar da kai lafazi akan matanka cewa wallahi ke idan na sake shafanki shafa ta jima'i, to kamar na taba uwata ne. Allah ya ce ƙarya kake yi, ba uwarka ba ce. Amma abin da ke kanka kaza ne da kaza, sai Allah ya ambata maka abin da nake bukatar in magana a kai a nan shine azumi. Don haka yayin da ka kamanta matanka da uwarka wanda ta haife ka, kana mai rantsuwan cewa ba zan shafe ki ba shafa ta jima'i, in na shafe ki kuwa na shafe uwata, to matan kuwa ba ta taba halatta a gare ka kuma ka shafe ta face ka yi azumi da ya zama wajibi, shine kafara. Idan an cire guda biyu ɗin nan da Allah ya magana, yanta baiwa mu'mina. Don haka wannan azumi da mutum zai yi kamin matarsa ta halatta a gare shi, wannan ana ce masa azumi wajiba. Azumi ta uku shine azumin alwashi. Ko kuma kamin mu je na uku, na ce zan baku misali biyu ko uku. Azumi ta kafara kuwa shine irin rantsuwan nan da kake yi. Misali, ɗanka ko yarka mace ta yi maka laifi, sai ka ce wallahi tallahi yarinyar nan yau ba ki cin abinci gidan nan. Ko ka ce wallahi tallahi yau ba ki kwana gidan nan, sai kuma kai tunanin tana gidan kama yaya ka gama, balle a ce ta kwana waje, ga kuraye ko ina. Nana Aisha radiyallahu anha ta ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ka yi rantsuwa wallahi ba za ka yi wani abu ba, sai daga baya kaga cewa yin abin shine musulunci, to Annabi ya ce ka karya rantsuwanka da yin mai kafara. To yana daga cikin kafara da za ka yi na rantsuwar akwai azumi. To azumi da za ka yi saboda ka yi rantsuwa wallahi yau ba za ki kwana gidan nan ba, aka zo aka baka hakuri, aka lallashe ka, ka ce je ki ki kwanta, gobe kuma in kin sake ya haka za ki gani. To ba shi ne raba fada tsakaninka da Allah ba, azumin za ka yi. Wallahi tallahi da ka ce ma diyanka ko ɗanka yau idan baka yi abu kaza ba, ba zai yi maka kaza ba, aka lallashe ka kai yadda, ko kai da ɗan wanka ke fada ka ce wallahi tallahi ba zan yadda ba, da aka kawo police sai ka ce I agree. To cewa ka yadda da maganan polisin nan ba shi zai raba ka da Allah fada ba. Azumin nan za ka yi. To yana na biyu daga cikin kashi na biyu daga azumummuka wajibai. Za ka yi azumi ne na kwana 3. Kwana ukun kuma jere za ka yi shi, shi ke wajibi da ke kanka. Abin da nake nufi da jere kuwa, misali yau Asabar ka yi azumi, lokacin buɗe baki ka sha ruwa, to gobe kuma za ka yi, jibi Litani kuma za ka yi, kwana 3, sa'an nan a yafe maka na wallahi da ka faɗa. Kada ka ɗauka cewa tunda ka yafe ma yariyan ta zo ta kwana, ko ka yafe domin an kawo police, wannan zancen ku ne kai da police, amma tsakaninka da Allah sai ka yi azumi. Azumi na uku shine azumin alwashi. Shi kuma malamai sun gargaɗe mu da kar mu yi haka, amma idan ka yi haka azumin ya zama wajibi a kanka. Shi ne mutum ne kake da wata buƙata, kana neman Allah ya biya maka buƙata, sai ka ce ya Allah, idan ka taimake ni na samu biyan buƙata kaza, to ni ma zan yi azumi kwana 1 ko 2 ko 3, gwargwadon abin da ka faɗa kai lafazi da shi. To wannan buƙata idan Allah ya biya maka buƙata, to Allah yana giranka, wannan azumi da ka faɗan ya zama wajibi za ka yi. To haka azumumuka da ake ce musu wajibai suka karkasu kashi uku. To waɗannan azumumuka kashi ukun dukkaninsu gaba ɗaya, to idan baka kwana da niyyansu ba, azumin nan baya inganta. Azumi kashi na biyu shine azumin nafila, shi kuma ɗaya ne kawai. Dukkanin azumi da ba yi masa sharatin kwanaki ba, kuma ba yi masa sharatin yinsa wajibi ne ba, to wannan azumin sunansa azumi nafila. To yana da muhimmanci kai dan uwa ka san bambance-bambancen waɗannan, domin idan ka shigo cikin rukunnan azumi ka iya sanin da wace azumi ne ma zan yi kudurin cewa ita ce zan tashi da shi gobe. Don haka idan mun zo a rukunnan azumi, muna da rukunnan azumi guda uku. Allah ya taimake mu. Rukuni na farko shine kai mai azumin ka yi ƙoƙarin cirata ko kamun kanka daga dukkanin abin da yake iya yin dalilin warwarewar azuminka na daga jima'i ko ci ko sha a cikin hankalinka, kuma kana tune kuma kana sane, to ka guji cin abinci ko kusantar iyali. Wannan shine rukuni na farko. Abin da ke tare da rukuni na farkon, shi wannan sharatinsa ne, shine ka nisance kuma dukan abin da zai jefa maka sha'awa. Wannan yana daga cikin sharatin ingancin azumi.
Bayan ka nisanci ci ko sha, ka nisanci jima'i da ranar watan azumi, to sharati na inganci da ke tare da shi shine kuma ka kiyaye dukan kuma abin da zai jefa maka sha'awa na daga firarraki na bananci da kuma kallo na dawwama. Wata ce take tafiya, bayan nan yana ta magana, bayan sai magana yake ta yi, kai kuma ka kasa haƙuri, kana kallo har kanka yana bugawa haka kamar abin agogo. To wannan idan ka yi haka, baka kiyaye da sharati na ingancin azumi ba, yana ɓata maka azumi. Don haka rukuni na farko shine nisantar dukan abin da zai sa azumin ka ya warware, kamar jima'i ko ci ko sha. Rukuni na biyu shine niyya. Ya zamanto azumi da za ka yin wajibi ne a kanka, in har wannan azumin yana ɗaya daga cikin azumumuka guda uku da muka ambata, azumin Ramadan ko azumin kafara ko azumin alwashi, to wajibinka ne, azumin ba zai inganta ba sai ka ɗauki niyya kamin ɓullowar alfijiri. Wannan shine rukuni na biyu, ya zamanto ka ɗauki niyya kamin ɓullowar alfijiri, domin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, "Man lam yubayyit siyama qabla alfajr fala siyama lahu." Dukkanin wanda bai kwana da niyyan azumi kamin bullowar alfijiri ba, Annabi ya ce wannan mutum ba shi da azumi. Amma wace azumi? Shine azumi duk da ake ce masa wajiba. Ina fata an fahimci wannan. Don haka niyyan kuma yana da muhimmanci. Yana daga cikin muhimmanci na niyya, ya zamanto niyyan nan ka kudurta shi ne a ranka, ba furuci ba. Domin yin furuci da niyyan azumi daidai yake kamar furuci da niyyan sallah, daidai yake kamar yin furuci da niyyan alwala. Wannan duka bid'a ne, Allah baya karɓan su daga gare ka. Amma azumi ana ɗaukan niyyansa ne ta hanyar kuduri. Abin da nake nufi da kuduri kuwa shine magana ce ta zuci. Daga zuciyanka za ka yi magana, ya jefa ma duk jikinka gaba ɗaya cewa za ka tashi da niyyan azumi gobe insha Allah. Amma me? Da sharatin ka yi hakan kamin a ce alfijiri ya bullo. Kamar mace mai haila, kamar mace mai biki. Matan da take cikin haila, sai hailanta ya ɗauke, misali ƙarfe 3 na dare ko ƙarfe 4 ta asuba'i, ai lokacin alfijiri bai bullo ba. To idan hailanta ya ɗauke a wannan lokacin, to wajibinta ne ta kudurta cewa tunda haila ya ɗauke, zan tashi da azumi gobe. Ko da bayan sai gari ya waye ta samu ta yi wanka, to ta dace da niyya kyakkyawa. Don haka idan ana koyi ne da Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi niyyansa kuduri ne, baya niyya da furuci, watakila sai dai wurin aikin haji. Shi wannan ana gwama da kuduri da furuci ne gaba ɗaya. Yayin da mai niyyan aikin haji ko umra yake cewa "Labbaik Allahumma labbaik, labbaik Allahumma Hajj", wannan baki zai fada, zuciya kuma zai yi nufin ina ɗaukan niyyan aikin haji. Amma kamar alwala, kamar sallah da na ambata muku, kamar azumi da muke magana a kansa, waɗannan duka ba a ɗaukan niyyansu a cikin furuci, ana ɗaukan niyyansu ne a kuduri. Sai rukuni ta ƙarshe daga cikin rukunan azumi shine zamani ta azumi. Ya kasance akwai yan uwa, idan lokacin buɗe baki ya kai, za ka samu yan uwa sai ya ci gaba da hidimansa, ya ci gaba da aikinsa, yana ganin cewa yana da azumi. To azumi yana da zamani, da zarar zamaninsa ya wuce, automatically ka yi buɗe baki ko ba ka yi buɗe baki ba, azumi ya kare.
Wannan nake son 'yan uwa su gane. Kada ka yi tsammanin za a tsawaita ladanka, zunubi ma za ka ɗauka. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ba za ku gushe ba kuna tare da alkhairi da Annabi ya ambata, matkar kuna masu gaggawan buɗe baki. Yana bukatan da zarar lokaci ya yi, ka bar duk abin da kake yi, ka yi buɗe baki. To wannan shi ke nuna ka san azumi, kuma wannan shi ke karantar da kai rukunin azumin ya kawo ƙarshe da zarar rana ya faɗi. To tun daga lokacin da alfijiri ya ɓullo zuwa lokacin da rana ke faɗiwa, waɗannan awoyi su ake nufi da zamanin azumi, ba ana nufin watan Ramadana ba. Awoyin su ake nufi da zamanin azumi. To waɗannan awa da ke tsakanin sahur da buɗe baki, to lokaci da ke tsakaninsu duka rukuni ne. To wajibi ne ka san lokacin ne kawai kake azumi. Amma kamin alfijiri ya bullo da bayan rana ya faɗi, ko ka ce kana azumi, ba ka azumi, domin ba zamanin azumi ba ne. Muna da lokuta kamar huɗu waɗanda ba su cikin zamanin azumi. Na farko, lokacin haila na mace, ba a lissafinsa lokacin azumi. Ko da ita mace mai hailan ta ce tana azumi, ba azumi take yi ba. Na biyu, lokacin biki, matan da ta aihu tana jini, to zamaninta ba zamanin azumi ba ne. Na uku, idan rana ya faɗi cikin dare war haka, duk ba zamanin azumi ba ne. Sa'an nan da ran sallah ƙarama da ran sallah babba, waɗannan duka ba zamanin azumi ba ne, da kwanaki biyu a bayan waɗannan sallolin, duk wanda ya yi azumi a cikinsu bai yi azumi ba, domin ba zamanin azumi ba ne. Yana bukatar mutum ya gane wannan, face ga wani mutum guda wanda yana wurin aikin hajji, kuma ya kasance aikin hajjinsa wani irin aikin hajji ne wanda Allah ya yarda ya yi azumi, to wannan yana iya fara azumi da zarar an yi sallah, bayan sallah. Don haka shi ma yana da muhimmanci, ba kan hajji muke magana ba, kamar yadda muna da ifradi, muna da kairani, muna da tamattu. To idan ya zamanto ɗayan waɗannan ne, to akwai wanda aka yadda maka a can ma sai ka fara azumi. Don haka nan rukuni na ƙarshe da muke magana a kansa shine zamanin azumi. Ka tabbatar da cewa da zarar alfijiri ya ɓullo, abubuwan nan duk da aka gaya maka, ka kame kanka daga sha'awan cikinka da farjinka. To da zarar alfijiri ya bullo ka fara, ka sani ka fara azumi lokacin. Haka za ka tafi da shi har zuwa lokacin da rana zai faɗi. To idan rana ya faɗi, sawa'un ka ci abinci ko baka ci ba, zamanin azumi ya kare. Dan uwa, kada ka wahal da kanka. Don haka nan idan kana son azuminka yayi mutunci, da zarar rana ya faɗi kai koyi da Manzon Allah. Ka samu daidai da dabino guda ko kwankwadan ruwa, ka kwankwade domin ka riski lada da ke ciki. Amma idan baka yi haka ba, duk kana wahal da kanka ne kawai, babu wani lada kuma da ke biyo bayan idan baka sha ruwa ba. To wannan yana bukatan kowannenmu ya san wannan. To kuma gashi nan an aje min takarda. To ina ji minti 10 aka ce ko? Sauran minti 10. To idan kun fahimce ni akan wannan, to yana bukatan mu yi karatu kuma akan wasu abubuwa da mukan dan kurakurai, shine lokacin buɗe baki. Lokacin buɗe baki ya kasance mukan sakaci ƙwarai a wurin buɗe baki, da ko menene muka samu sai kaga mun yi buɗe baki da shi. Wannan a kiwon lafiyan mutum, to akwai nau'in abubuwa da ba su yi daidai da mu da haka ba. Mutumin da hanjinka ya nane tun da rana har aka kai yamma, sai ka ɗauko wani abu kuma da bai dace ba, da shi kake buɗe baki da shi. Idan muna maganan kayan shaye-shaye ne, 'yan uwa, ruwa da ya cika sanyi da yawa, kar ka yi haka.
Za ka hallaka kanka. Ko da a ranan nan an yi zafin rana, to kada ka yi amfani da ruwa wanda ya cika sanyi, domin annabinka baya yin haka. Sa'an nan na biyu, kada ka yi amfani da dukkan abin da iskansa yake da ƙarfi kamar lemu. Kada ka bar wannan ya zamanto shi ne farkon abin da kake buɗe baki da shi, domin azumi, tsarin azumi yana ƙara maka lafiya ne. Amma idan ka yi haka, to kana tanadin cuta ne ya zauna a jikinka. Mu gane abin da nake nufin in kare da shi, domin ba zan iya in shiga cikin sharuɗan ingancin azumi ba, guda hudu ne, ba zan iya shiga ba. Abin da zan kare da shi shine, ka yi kokari ɗan uwa, duk lokacin da za ka yi buɗe baki, ka tuna Allah, ka tuna yaya manzon Allah me yake faɗi kamin ya yi buɗe baki. Domin yan uwa da yawa, da zara an kai lokacin buɗe baki, komi duka ya samu ci yake yi, sa'an nan kuma baya zikiri. Yana da muhimmanci, domin a lokacin nan ana karban addu'anka, ya kai bawan Allah. Ya kasance Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar, za ka ce: "Zahaba zama'u wabtallatul uruq wa thabata al'ajr insha Allah." Haka ne ko? Sai ka ce bismillah, ko hakan ka ce kana dacewa, balle ma kana iya karawa da wata bukata, ka roki Allah, sa'an nan ka ce bismillah, sai ka ci abinci. To bayan sa, in kana son, sai ka ce: "Allahumma laka sumtu wa bika amantu wa alaika tawakkaltu wa ala rizqika aftartu." Kada ku mance, ya kasance wani lokaci da ya wuce, mutane na gabatar da "Allahumma laka sumtu wa bika amantu" zuwa ƙarshe yadda na karanta, sai ya ce bismillah ya sha ruwa. Gaskiya abin da ya tabbata daga wurin Annabi ba wannan bane. Wannan ana yin sa ne bayan an yi buɗe baki. To haka nan ina tuna muna gaba ɗaya dukkanmu, wannan abin da na fada da abin da na iske yan'uwa na fada ba su ishe mu ba har ila yau. Kowa ya koma ga malami na gidanku, malami na unguwanku, in har zai karantar da kai sunnan Annabi, ya kara fahimtar da kai azumi kamin ka shiga azumi. Wannan yana daga cikin shiri na azumi, domin dukkaninmu muna da wasu kurakurai. Mutum yakan iya ɗaukan malami aboki, ya zamo abokin firansa, in ma ya zamanto aboki na kawo masa gulma, ko dai aboki dai na fira ko na cin abinci, amma bai iya karatu wurin malamin. Wannan kuskure ne muke yi. Duk lokacin da, yan uwa, ka samu malami aboki, kada ka mai da shi aboki ne kawai na fira, ka mai da shi aboki ne, malaminka ne, za ka ɗauki karatu a wurinsa. Don haka nan shawara ta kamin in sauka, kowannenmu ya yi kokari, idan kana da malami kusa da kai wanda zai iya karantar da kai sunnan Annabi, ba za ka karkace ba, to ɗauke shi aboki na karatu wanda zai karantar da kai. Wannan shine kuma abin da zan yi faɗa a wannan lokaci, kuma a daidai wannan lokaci, da fatan inda kurakurai ya shigo, domin babu makawa za a samu kurakurai, kasancewa na mutum, kuma mutuntaka yana da wannan hali. Allah Ubangiji ya gafarta min kuma ya gafarta muku dukkanmu gaba ɗaya. Allah Ubangiji ya sa mu dace da irin gafartawa da rahama da Allah yake ma bayinsa a wannan dare. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu yaghfir lakum innahu huwal ghafurur rahim. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.